Yadda na kwatanta muku, a lokacin da muke zancen wannan, duka birni ita ce Damagaram. A lokacin nan ita birni tana da unguwoyi kwatankwacin bakwai haka, kuma kowane unguwoyi ana kafa su ne dangance da daular mutanen da suke wurin. Kamar akwai wanda suke banda na nan hwada, wanda ake cewa Quartier Sultan, akwai nan Arifadi, unguwar Arifa kenan da Barbarci in ka ji an ce Arafadi. Al'ummar da aka tarda Bare-bari ne, kuma mahalba ne. To shine ma ainihi 'yan uwa biyu ne suna cikin halbi, kowa ya tayi hanyar shi daban, sai gudan ya tarda gudan ya kashe barewa iya gasa nama iya ci. Da Barbarci da ya tarda shi ce, "Dama garin wai kenan nama ne kake ci?" Kuma shine Bahaushe da Bature suka maida Damagaram. Don ka Damagaram kamar faɗin ƙasan ne, kuma Zandar kin ma hallo ita ma sassalar ta Barbarci ne. Wato kwatankwacin kamar halin shi wannan mahalbin ne, sutura shi yadda yake tahiya, babu komi a jikin shi sai walki da 'yan fatar da take kare al'aurar shi. To wannan da Barbarci kamar mutum mai tahiya zir ake ce mishi zandur. To shine Malam Bahaushe ya maida Zandar. To kun ji ainihi sassalar ma su da Nasara da Bahaushe su ne da suka maida Zandar, ake cewa Zandar. Don ka Zandar garin ne ta kumshi unguwa lokacin nan bakwai, kamar yadda na fara: Sultan, Arifadi, Tubori, Turari, nan Tilakoko, Shatimari, Malin Gajeri. Kamar yadda za ku ji duka sunayen, za ka ji kurum sunaye ne na Barbarci. Kowanne in ka ji sassalar kamar daga ainihin Barbarci ya fara, kafin kuma Hausawa su zo su mamaye saboda nasabar mu da Arewa da kuma sauran ƙabilu da suka zo ake zamne tare da su. Kahin in ƙare, abinda za mu mai da hankali kan shi da kuma za mu sanar da ku, nan Damagaram akwai al'ada mai ƙarfi ta Musulunci, wanda yawanci duka al'amuran da muke yi ya dogara akan lamarin Musulunci. Wannan shine ma yawanci duka da kake gani abubuwan da ake gani kamar al'ummar Damagaram ake cewa al'umma ce mai zahi, mai zahin rai da sauran abubuwa, saboda abubuwa ne da suke zawa da zamani da neman sauyi. To shi ko ka san sauyi ba abu bane mai daɗi haka wanda za a runguma da daɗi, sai tilas. Duk sauyi na duniya ba da daɗi ba ake runguma shi. To shine kake ga wani bi in al'adunmu suna fuskantar wannan abubuwan ake ganin mutanen. Amma duk da wannan, ina cewa akwai wata al'ada wadda ta yi ƙarfi a nan wurin, ita ce ta shari'ar Musulunci. Shari'a ta Musulunci ba wai lalle ana shari'a bane waccan, amma a nan wurin duk al'amarin da ya kawo gaban sarki, in har ta kai a sa Ƙur'ani ko mutane sun ba da gaskiya, to wannan shine ma makami wanda ya yi ƙarfi a nan wurin wanda ake sulhunta mutane. Kuma ma wajen zaman lahiya shi ma iya taimakawa, saboda akwai mutane da yawa in suna so ma su yi wani mugun abu, in suka tuna za a neme su da Ƙur'ani, to za su fasa, saboda sun san an neme su da Ƙur'anin nan dole za su fito. In ba su fito ba za su gamu da ukubar Ƙur'ani, kuma ana gani kwa. To ga takaicen takaicewa abinda za mu gabatar muku bisa tarihin masarautar Damagaram da sassalarta da al'adunta da al'ummunta.